Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, inda muka tsaya a inda bayan Iftisam da ka saurayinta Kabir ya tafi, tana tsaye Dr. Jibril ya zo ya ganta tana gaishe shi, ya ƙi ansawa tare da kallon ledar da ke hannunta. Iftisam kam hakan da ya yi mata sai bata ji daɗi ba, ko ba komai tunda ta gaida shi ya kamata ya amsa, ba wai ya share ta ba. Haka ta nufi ɗakinsu jiki a sanyaye, domin babu daɗi ka gaida mutum kuma ka san ya ji ya yi banza da kai. Ko da ta isa ɗakin su babu wanda ya dawo, don haka shiga ta yi ta sa wayar da Kabir ya bata a caji tare da kwanciya. Bata daɗe ba bacci ya yi gaba da ita. Zara sai wajen 6 suka fito daga lecture, kai tsaye ɗakinsu ta nufa. Ta yi ta knocking shiru sai da ta daɗe Iftisam da ke bacci ta farka ta ji ƙaran knocking, sannan ta tashi ta nufi ƙofar tare da tambaya, "Waye?" Zara ta ce, "Buɗe, ni ce." Buɗe ƙofar Iftisam ta yi, Zara ta shigo tana faɗin, "Haba, ashe bacci kike yi, sai ya sa na ji shiru ina ta knocking." Iftisam ta ce, "Wallahi bacci ya ɗauke ni." Katse ta Zara ta yi tare da faɗin, "Wannan wayar waye a caji?" Iftisam ta ce, "Nawa." Zara ta ce, "Waye baki?" Iftisam ta ce, "Kabir ya ban, shi ne ya kawo min wayar." Zara ta ce, "Ya zo ne Kabir ɗin?" Iftisam ta ce, "Eh, ya zo, bai daɗe da tafiya ba ma." Nan Zara ta ɗauki wayar tana faɗin, "A a a, amarya wajen Barista Kabir, gaskiya yana ji da ke fa sosai, irin wannan wayoyi har guda biyu manya, ga iPhone ga Samsung." Iftisam dariya ta yi tare da faɗin, "Bari ki ga in faɗa ma Ummi kar ta gani in shiga uku." Zara dariya ta yi tare da faɗin, "Ai kam kin tuna abin da ya faru kenan." Iftisam ta ce, "Ai ban manta ba, saboda waya aka hana ni zuwa school. Gashi saboda abin da ya sa zan yi aure ba tare da na kammala karatu ba, kamar yadda na so na yi ba tun farko ba." Ɗaukar wayar da Ummi ta yi ne ya sa Iftisam faɗin, "Ummi, ina wuni?" Ummi ta ce, "Lafiya ƙalau, ya karatu?" Iftisam ta ce, "Lafiya ƙalau Ummi, dama na kira in faɗa miki ɗazu Kabir ya zo ya kawo min wata waya, na ce ya bari tun daga wanda ya ban, ya ce a'a, wai ya riga ya siya." Ummi ta ce, "Mutumin da yake hidiman aure shine yake wani ƙara siyan miki waya? Kai, Allah ya kyauta. Shikenan sai ki ajiye ɗaya, kar ki riƙe biyun a sace." Iftisam dariya ta yi tare da faɗin, "Haba Ummi, sai ka ce autanki Ahmad." Ummi ta ce, "Au, shikenan, ina Zara?" Miƙa ma Zara wayar ta yi Iftisam. Gaida Ummi Zara ta yi cikin girmamawa. Ummi ta ce, "Ya karatun, fatan dai komai lafiya?" Zara ta ce, "Lafiya ƙalau Ummi, karatu alhamdulillah." Ummi ta ce, "To masha Allah, sai a dage sannan a ƙara tsare mutunci banda ƙawayen banza." Zara ta ce, "Insha Allah." Sallama suka yi bayan Ummi ta kashe wayan. Zara ta kalli Iftisam ta ce, "Wai me kika dafa ne?" Iftisam ta ce, "Shinkafa da miya." Nan Zara ta tashi ta ɗauko plate ta zuba abincin tare da ɗauko Titus ta fasa ta zuba a kai abincin ta fara ci. Iftisam ita danna wayarta take abinta. Zara ta ce, "Abincin ya yi daɗi fa, gaskiya kin iya girki sosai." Iftisam ta ce, "Ke dai kawai kina zolayata ne. Kuma kin ji yunwa sosai." Washe gari Iftisam na da lecture ƙarfe 8 daidai, don haka da wuri ta shirya ita ɗaya ta fita, domin har yanzu su Aisha ba su dawo ba. Iftisam ba su fito daga lecture ba sai ƙarfe 10, zama ta yi a kan wani dakali, don ta san ko ta koma Zara ba ta nan, don ta ce mata 10 su ma suke da lecture. Iftisam na zaune tana danna wayarta, gaba ɗaya hankalinta na kan wayar, sai jin muryar mutum ta yi kaman daga sama ana faɗin, "Madam, danna waya." Da sauri ta dago kanta ta ga Salis ne, murmushi ta saki tare da faɗin, "Ban ga zuwanka ba fa, kawai na dai ji maganarka da ke sama."
Salis ya ce, "Yaushe za ki ji tunda kina busy wajen danna waya kina chatting?" Ta ce, "Wani chatting, game nake yi a wayar." Ta ce, "Yau ban ga Aisha ta shigo lecture ba." Iftisam ta ce, "I, ba ta nan." Ya ce, "Ok, su Aisha manya, in dai mutum ya ganta a lecture to na Dr. Jibril ne, don ta san baya wasa." Iftisam bata ce komai ba, tana dai sauraron shi. Salis ya kira sunanta da faɗin, "Iftisam." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ina son faɗa miki wata magana in babu damuwa." Ta ce, "Ka faɗa, kar ka samu damuwa." Ya ce, "Ok." Lokaci ɗaya ya fara magana kamar haka: "Iftisam, tun sanda na ganki na yaba da hankalinki da kuma nutsuwarki. Duk da ɗakin ku ɗaya da su Aisha, amma sai na ga ke da su ba irin halin ku ɗaya ba ne. Kuna bambance sosai." Iftisam jin shi take. Ya ce, "Tun sanda na ganki na ji ina son ki, sai dai na san ba zan samu karɓuwa ba, maybe ki ce na yi miki ƙarami ko ki ce muna karatu tare. Na so na yi shiru na ɓoye abin da ke raina, sai na ga is better in faɗa miki, maybe in dace." Iftisam ta yi shiru kamin ta ce, "Na gode da ƙauna. Sai dai ina mai baka haƙuri akan bikina saura wata 4 da sati ɗaya." Salis ya ce, "Kai, aure?" Iftisam ta ce, "Eh." Salis ya ce, "Wow, na taya ki murna. Gwara ki yi auren domin shine darajar mace. Amma fa wallahi kin burge ni da za ki yi aure tun yanzu. Ba irin matan da za su ce sai sun gama karatu ba, daga ƙarshe samun mijin ya musu wuya ba." Iftisam ta ce, "Uhum," ba tare da ta ce komai ba. Salis ya ce, "Ya kamata dai yanzu tunda za ki aure kina da miji sai mu zama friends, amma wanda zai aure ki ya yi sa'a, ya min shiga sauri." Iftisam dariya ta yi domin maganar Salis ta bata dariya, yanda ya ce wanda zai aure ta ya yi mishi shigar sauri. Suna nan zaune suna fira ita da Salis har ya tashi ya ce bari ya je ya amso saƙo. Ta ce, "Ok, ni ma dai bari in je in huta." Duka suka jera tare, shi ya miƙe ita ta sha kwana domin zuwa hostel. Ko da ta koma ɗakin ta ga su Aisha da Hauwa da Kubura a ɗakin suna ta rabon kuɗi. Aisha ta ce, "Yauwa, har an fito daga lecture ɗin?" Iftisam ta ce, "Eh," tare da faɗin, "Har ya bamu test baki shigo ba." Aisha ta ce, "Bar shegen, zan je in same shi, na san dai bai ganni ba ne ya bada test ɗin nan dan in je ya ci ni ɗan bura uba." Hauwa ta ce, "Waye?" Aisha ta ce, "Daniel mana." Hauwa ta ce, "Tur, har da arne yake cinki, ai ko an yi asara." Aisha ta ce, "Wallahi ban ga asara ba, wallahi ki gwada bashi, ya iya amfani da mace." Hauwa ta ce, "Allah ya kiyaye, ai duk iskanci na ban yi da wanda ba musulmi ba wallahi." Kubra ta ce, "Ni ma kaina ban hulɗa da arne duk da ina yare, balle ku Hausawa." Aisha ta ce, "Kwaji da shi." Ita kam Iftisam mamaki suke bata yanda suke sakin zance anyhow, babu ɓoye-ɓoye ko tsoron Allah. Su ko kunyar junansu ba sa yi, kai Allah ya kyauta ya sa mu dace. Nan suka zauna suna ta fira, Kubra ta ce, "Kun san Jamila Fashion ta kusa da ɗakinmu?" Hauwa ta ce, "Eh, na santa, na ji an ce wai ta shiga cult, da gaske ne?" Kubra ta ce, "Gulmar da zan yi muku kenan, ashe kun sani." Aisha ta ce, "Ni dai ban sani ba sai yanzu. Haba, sai yasa take shiga cikin manya-manyan motoci, ashe ta shiga cult. Ai kam muna ɗan gaisawa, zan yi taka tsantsan da ita wallahi, kar ta je ta bada jini na." Dariya suka yi dukansu, Iftisam kam abin mamaki yake bata. Dama an faɗa mata in dai jami'a ne za ta ga mutane iri-iri, wasu 'yan lesbians, wasu bin maza, wasu 'yan cult. Ashe da gaske ne tun da gashi ta ji suna faɗi. Ai ko dole in dage da addu'a. Washe gari su Iftisam ƙarfe 8 suke da lecture kaman jiya, yau Dr. Jibrin ne zai shigo musu. Iftisam da wuri ta isa, tana shiga ita da Aisha shi ma ya shigo. Bai wani bata lokaci ba ya ba su test, bayan sun gama ya ƙara ba su assignment tare da faɗin 5 mark ne assignment ɗin. Test shi ma 5 mark, duka 10 mark. Ko da ya gama lecture fita ya yi ya bar ajin ba tare da ya jira wani bayani daga bakin kowa ba. Aisha kallon Iftisam ta yi tare da faɗin, "Na ga sai kallon ki yake ta yi, daga na ɗaga ido sai in ga yana satar kallon ki."
Iftisam ta ce, "Ta yaya kika san ni yake kallo? Ke nan in dai haka ne ke ma shi kike kallo." Aisha ta kwashe da dariya tare da faɗin, "To fa, ko dai kishi kike yi ne? Kawai in na ɗago ne sai in ga yana kallon ki." Iftisam ta ce, "Allah ya kyauta," tare da tashi za ta fita. Salis ya ce, "Ina za ki? Yanzu wani lecture zai zo 10 daidai, gwara ki zauna." Zama ta yi tare da faɗin, "Au, ai ban sani ba, na sha ko mun gama babu mai shigowa." Salis ya ce, "Tab, yau fa muna da lecture 4 ma, akwai lecture ɗin da zai zo mana." Iftisam ta ce, "Kai, yau akwai zama." Aisha ta ce, "Ba kaɗan ba." Suna nan zaune lecturer ɗin ya shigo ya yi musu lecture, shi ma ya ba su assignment ya fita. Iftisam tashi ta ta fita domin Kabir ya kira ta. Tafiya take tana waya ita da masoyin nata cikin shauƙi da ƙaunar juna. Tuntuɓe ta ci za ta faɗi ta ji an riƙe ta, wanda idonta a lumshe yake gaba ɗaya ta sadakar da ta faɗi ƙasa. Jin an riƙe ta ya sa ta buɗe ido a hankali, ganin wanda ya riƙe ta ya sa ta tashi daga jikinsa da sauri. Dr. Jibril ya ce, "Ki dinga kallon gabanki." A hankali cikin jin kunya ta ce, "Na gode." Jin maganar Kabir yana "Hello, hello" ya sa ta maida wayar kunnenta tare da yin gaba tana waya. Shi ko Dr. Jibril gaba ya yi abinsa. Bayan wata 3, Ibtisam da Zara sun fuskanci abubuwa iri-iri daga wajen ƙawayen zamansu, inda suka dinga tura musu ra'ayi akan rayuwar banza, amma ba su biye musu ba. Shi ko Salis da Ibtisam sun yi mugun sabo domin yana taimaka mata sosai ta fannin karatu. Ganin haka Ibtisam ya sa ta sake da shi suke shiri sosai da shi. Sannan ta gefen Dr. Jibril yana ba ma Ibtisam shawara sosai tare da faɗa mata ta kame kanta daga ƙawayen banza. So da yawa in ya ganta da su Aisha sai ya kira ta akan ta rage hulɗa da su, duk da ta faɗa mishi ɗakinsu ɗaya. Duk wanda ka gani a school ɗin zaka gansa yana karatu domin sun kusa fara exams. Karatu suke sosai babu wasa. Zara da Ibtisam da su Salis suna zaune a wajen wani bishiya. Wayar Zara ta yi ƙara, ɗauka ta yi ta ga Najib, mamaki ya rufe ta ganin namba ɗin shi na Najeriya. Ta ce, "Yaushe ka zo ƙasar?" Ɗauka ta yi tare da faɗin, "Bros, yaushe ka zo ƙasar?" Najib cikin Hausar shi wacce ya ɗan fara koya saboda Granny ya ce, "Kwana 3." Sai kuma ya sauya zuwa English ya ce, "Come out, ina school ɗinku." Ƙara ta saki tare da faɗin, "Kana ta wajen ina?" Faɗa mata inda yake yi, tashi ta yi ta fara tafiya da sauri kai tsaye inda Najib ya faɗa mata ta nufa. Hango wata mota ta yi, Prado, ta san kuma ta gidansu ce, kai tsaye motar ta nufa tare da buɗe motar, ƙara ta saki ganin Mom da Najib. Ta ce, "Mom, dama har da ke?" Fitowa Mom ta yi suka rungume juna ita da Zara, sannan suka koma cikin motar. Zara ta ce driver ya ja su ƙarasa gaba. Zara gaida Najib ta yi tare da faɗin, "Bros, na yi missing ɗinka, ya America?" Najib "Fine" kawai ya ce tare da ci gaba da danna wayar shi. Gab da inda su Ibtisam suke zaune ita da Salis suka faka motar, wanda daidai lokacin Najib ya ɗago kansa wanda idon shi ya sauka a kansu. Lokaci ɗaya ya saki murmushi tare da faɗin, wai ita ta shiga university har an fara wayewa tare da fira da kowane namiji. Buɗe ƙofar motar ɗin Mom tai suka fita ita da Zara. Ibtisam hango Mom ta yi ya sa ta tashi tare da nufan Mom. Da sauri ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "Sannu da zuwa, Mom." Mom cikin dariya ta ce, "Yauwa Ibtisam 'yan jami'a, ya karatun naku?" Ibtisam ta ce, "Lafiya ƙalau Mom, alhamdulillah. Mu je ciki, Mom." Mom ta ce, "To." Har sun yi gaba Ibtisam ta ce, "A Zara, ku je, ina zuwa, wayoyina yana wajen Salis, bari in amso." Zara ta ce, "Ok." Suka yi gaba ita da Mom. Kai tsaye Ibtisam wajen Salis ta nufa inda ta gan shi yana ƙoƙarin tashi. Ta ce, "Ina za ka? Wayoyina a kusa da kai." Kallon wayoyin ya yi tare da faɗin, "Kai, wallahi ban lura ba. Ki ce da na tafi da wani ya samu." Dariya ta saki tana faɗin, "Da na shiga uku." Salis shi ma dariya ya yi tare da faɗin, "Ke dai sai miki ake yi a free, ai baki da matsala." Duk wannan abin da suke idon Najib na kansu, tsaki ya ɗan ja, ya tsana ya ga mace tana sakewa Da kowane namiji. Jiba yanda take mishi dariya kamar wani ɗan uwanta. Iftisam ta ce, "Bari in je, sai mun yi magana later." Ya ce, "Ok," tare da yin gaba. Ƙaran da wayar take yi ne ya sa ta ɗauka ganin Mom ce. Bayan ta ɗauka, Mom ta ce, "Iftisam, ki ce ma Najib ya zo mana, yana mota." Iftisam kallon motar ta wanda ita bata san da shi aka zo ba. Amsa Mom ta yi da to. Jiyo muryar Mom ta yi tana faɗa, Zara ta yi tana faɗa ma Mom cewa maza ba sa shiga hostel ɗin mata, mu je dai waje wani restaurant. Mom ta ce, "Ok Iftisam, bar shi, bari mu fito ma." Iftisam daɗi ta ji domin ba ta tunanin za ta iya mishi magana. Ita ma ta manta da wani Najib tun da hannunta ya warke. Amma jin an kira sunan shi sai ta ji wani sabon tsanar shi cikin ranta domin tunawa da abin da ya yi mata. Cikin ranta ta ce, "Mugu azzalumi, sai Allah ya saka min." Zama ta yi a waje tana jiran su Mom suka ƙaraso. Bayan su Mom sun ƙaraso, Iftisam ta tashi. Mom ta ce su je su ci abinci. Zara ta ce su je wani restaurant a cikin school ɗin. Zara ta nufi mota ta ce Najib ya fito su je. Kamar ba zai fito ba, komai komai ya tuna kuma sai gashi ya fito. Iftisam ganin ya fito ta tamke fuska tare da kawar da kanta gefe. Tafiya suka fara yi kai tsaye har cikin restaurant ɗin. Matan da ke wajen sai kallon Najib suke. Najib da ya lura da hakan sai ya ji abin ya bashi haushi tare da faɗin, "Matsalan matan Najeriya kenan, ba su da aji." Iftisam ta ce ita ba ta cin komai, a ƙoshe take. Mom ta kalli Najib ta ce, "Kai fa, me za ka ci?" Ya ce, "Nothing." Mom ta ce, "Cikinku?" Mom fried rice ta ce a bata, Zara kuma tuwo ta ce tana so. Mom ta ce a ƙaro wani rice take away a kai ma driver shi ma. Iftisam ta ce a kawo, ta kai mai bayan an kawo abincin domin ba ta son zama inda Najib yake ko kaɗan. Amsa abincin ta yi ta fita waje, kai tsaye driver ta ba abincin da ruwa, inda ya amsa yana mata godiya. Aisha ce ta zo inda Iftisam take tana faɗin, "Ina kika samo wannan mai ƙaton motar haka? Ko sanata kika samo?" Iftisam ta ce, "Rufa min asiri don Allah." Aisha ta ce, "To na ga dai ga kaman daga motar kika fito." Iftisam ta ce, "Ba daga ita na fito ba, saƙo na ba da." Aisha ta kalli motar sabuwa fil tana sheƙi ta ce, "Iftisam, waye mai motar?" Dariya tana Aisha tana Iftisam domin yanda duk ta wani ruɗe take tambaya waye mai motar. Aisha ta ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah, kalla wani guy haɗaɗɗe wannan, daga ganin shi Balarabe ne." Waigawa Iftisam ta yi ta ga Najib ne wanda suka haɗa ido, ta saki tsaki tare da waigowa. Ta gabansu ya zo ya wuce. Aisha ta ce, "Kai, kin ji ƙamshi? Wayyo, ya bar mu da ƙamshin turare, amma wannan guy ɗin ya haɗu." Shiru ta yi tare da sakan baki ganin Najib ya shiga motar da Iftisam ta ce ta ba da saƙo. Aisha ta ce, "Dama shi ne mai motar?" Iftisam ta ce, "Yayan Zara ne fa." Aisha ta ce, "Kina nufin ɗan uwan Zara ne?" Iftisam ta ce, "Eh." Aisha ta ce, "Kai, wallahi sai na je na nemi namba ɗin shi don ya yi min wallahi." Iftisam ta ce, "Gwara ki kama kanki wallahi domin gudun raini." Aisha murmushi kawai ta yi tare da yin gaba tana faɗin, in dai don ɗan uwan Zara ne ai ta san yadda aka yi ta haɗa su. Iftisam wajen su Mom ta koma bayan sun kammala cin abinci suka fito, kai tsaye wajen mota suka nufa. Inda Mom ta shiga tana faɗin, "Za mu kama hanya." Zara ta ce, "Mom, Abuja za ku tafi yanzu?" Mom ta ce, "A'a, Kaduna za mu shiga, gobe za mu koma. Yanzu yamma ta yi, ban son tafiyar dare." Zara ta ce, "Mom, please mu bi ku gobe sai mu dawo da kanmu." Mom ta ce, "Ok to ku zo mu je, amma ba ku da lecture?" Zara ta ce, "Ni dai ban da shi, ban dai sani ba ko Iftisam na da shi." Iftisam, "Ban da lecture gobe sai 4." Mom ta ce, "To ku zo mu je." Zara ta ce, "Bari mu je mu ɗauko kaya." Jan hannun Iftisam ta suka shiga ciki, ba su daɗe ba suka fito. Najib ganin sun shiga motar da yake shi yana gaba ya sa shi faɗin, "Mom, ina za su kuma?" Mom ta ce, "Tare za mu, gobe za su dawo." Tsaki ya ja, direba dai ta da motar yayi suka yi gaba. Gudu direba ɗin yake shararawa a titi suna tafiya suna fira. Mom ta ce, "Yanzu saura wata ɗaya biki ko?"
Zara ta yi caraf ta ce, "Eh Mom, kuma za a yi bikin muna hutu, wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba." Mom ta ce, "Ya dai kamata, na gama Iftisam duk kin rame, ko karatu ne?" Iftisam murmushi kawai ta yi, da yake da Hausa suke magana Najib na sauraron su, sai dai wani ya gane wani kuma baya ganewa. Ya dai san suna maganar Iftisam za ta yi aure, cikin ranshi ya ce, "Amma kam duk wanda ya aure ta zai yi fama. Yarinyar da kwata-kwata nawa take, shekarar ta nawa da za a yi mata aure tun yanzu? Wanda dai ya aure ta zai auri rashin kunya, sannan babu abin da zai samu, don ban ga alaman tana da abun mata da suke da shi ba." Kai tsaye ba su tsaya ko ina ba sai Hotel 17, inda suka kama ɗaki guda huɗu, Mom ita ɗaya, Zara da Iftisam ɗaya, sai Najib ɗaya, driver ɗaya. Kowa shiga ɗakin shi yayi don ya huta. Najib bayan ya shiga, abinci yayi oda ya ce a kawo mai, domin yunwa yake ji, amma ba zai iya cin abinci da su Mom suka ci ba a school ɗin su Zara. Washe gari ƙarfe 10 duka suka gama shiri domin kama hanya bayan sun yi breakfast a restaurant ɗin hotel ɗin. Shi kam Najib bai ci komai ba don bai fito ba, ko da ya fito ya ce kawai su kuma su kama hanya, ba sai ya ci abinci ba. Zara gaida Najib ta yi, ya amsa da fine kawai. Ganin Mom a wajen ya sa Iftisam ita ma ta gaida shi. Maimakon ya amsa sai ya saki tsaki tare da yin gaba. Iftisam wani irin haushin kanta ta ji, gashi Mom hankalinta baya wajensu, dama ta sani bata ko kalle shi ba. Mom ta ce ma driver ya kai su garage su sa su Zara a mota kamin su tafi. Haka ko aka kawo garage suka kai su, inda aka yi ciniki. Driver ya dawo ya faɗa ma Mom, ciro kuɗi ta yi ta ba masu Zara sannan suka fita bayan sun ma Mom Allah ya kiyaye hanya. Wani ɗan tasha ne ya shiga gaban Iftisam yana faɗin, "Hajiya, ina zaki?" Daka masa tsawa sai ya shiga gabanta. Ta ce, "Malam, ba tafiya ba ne." Ya ce, "'Yan mata, kina da kyau fa, ko zan samu namba?" Tsaki ta ja tana ƙoƙarin matsawa, ya ƙara shiga gabanta. Zara ta ce, "Malam, lafiya kuwa?" Shi ma direba da yake gaba ya waigo yana kallon su tare da dawowa, wanda a daidai lokacin Najib ya ƙaraso wajen, wanda yana mota yana kallon abin da ke faruwa. Bayan ya ƙaraso, kallon mutumin ya yi tare da tambaya, "Lafiya kake shiga gabanta?" Mutumin da ba jin Turanci yake ba ya yi gaba. Najib kallon Iftisam ya yi, ita ma aka ci sa'a shi take kallo. Wani irin mugun kallo ya mata tare da faɗin, "Idiot." Kallon Zara yi tare da faɗin, "Ku zo mu je mu sauke ku sai mu wuce." Zara da Iftisam bayan shi suka bi. Mom ta ce, "A'a, ya kuka dawo?" Najib ya ce, "Mom, za mu sauke su." Mom ta ce, "Ai mun koma baya sai kuma mun ƙara dawowa fa. Su je su shiga mota kawai mana, mu daga hanyar mu nan." Ya ce, "Mom, please mu je, ban son long magana, please." Mom shiru ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Najib kallon driver ya tare da faɗin, "What are you waiting for?" Driver ya ce, "Nothing." Tare da tada motar suka ƙara kama hanyar Zaria. Cikin minti 45 suka ƙarasa inda suka sauke su, sannan suka kama hanyar komawa Kaduna don su wuce Abuja. Zara ta kalli Iftisam ta ce, "Anya Najib baya son ki kuwa?" Iftisam ta ce, "Kina da hankali kuwa, Zara?" Zara ta ce, "Da hankali na mana, kalla saboda ke fa yasa ya ce a kawo mu har school, duk saboda abin da wannan mutumin ya yi miki." Iftisam ta ce, "Ba dan ni yayi ba, kar ki ƙara faɗin haka. Wallahi a yanda ɗan uwanki ya tsane ni, na tabbata ko fyaɗe ya ga wasu za su yi min ba zai hana ba, kawai ya yi hakan ne saboda ke." Zara ta ce, "Ni kuma na ga ba ni mutumin ya yi ma abu ba, ke aka ma abu." Iftisam ta ce, "Please ya isa, ki daina min wannan maganar. Kar ki manta ni matar wani ce, bikina saura wata ɗaya, so please ban so." Tare ta ja tsaki ta ce, "Ko maza sun ƙare sai yayanki, gwara in zauna ban yi aure ba." Tana faɗin haka ta yi gaba cikin fushi. Masu sauraron mu, kada ku shagala kuma kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu kamar abubuwan al'ajabi, rayuwar aure a musulunci tare da sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku a yanzu da kuma kiwon lafiya. Ku kasance tare da mu.